Haka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirinmu na Muleka Mu Gani. Shirin da yake zuwa kai tsaye daga nan gidan talabijin na Skylight Media 101 daga nan birnin Kebbi, inda muke tattauna batutuwa da dama, musamman abin da ya shafi siyasa, al'umma, zamantakewa da al'adunsu da ma addini. Wannan shiri muna yin sa ne domin faɗakarwa, nishaɗantarwa da ma ilmantarwa domin al'umma su amfana da shi. A daidai wannan lokaci mun yi katarin samun babban baƙonmu, Alhaji Sama'ila Abubakar Jega, sakataren welfare na jihar Kebbi ƙarƙashin jam'iyyar ADC, ma'ana sakatare na walwala da jin daɗi na ita wannan jam'iyya ta hamayya ADC a nan jihar Kebbi, inda za mu tattauna batutuwa da dama da shi dangane da siyasar jihar Kebbi, musamman daga mazaɓa, local government zuwa jiha. A daidai wannan lokaci ni Ibrahim Umar Musa zan jagoranci wannan shiri. Ranka daɗe, mu ne maka barka da zuwa gidan talabijin na Skylight Media 101.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Suna na Alhaji Sama'ila Abubakar, darakta welfare da kuma sakataren welfare na darakta ƙarƙashin jam'iyyar ADC.
Na. Ranka daɗe, ga shi kakar zaɓe ta shekarar 2027 tana gabatowa. Tuni kuma shirye-shirye sun yi nisa na kowa ya yake ganin zai yi domin ganin cewa ya samu nasara a zaɓe mai zuwa. To amma kuma a gefe guda ADC ana ganin ta shiga cikin ruɗani da rikici, musamman ma dangane da shugabanci. Idan ka kalli tsagin shi tsohon ministan shari'a Cika Malami da kuma wani tsagi na daban na shi Abdulrazak Isa Iko, wanda kowanne yana ikirarin cewa shi ne shugaba, wanda wannan an sani abin yana gaban kotu, duk da kotu da mai lamba ɗaya karama ta janye cewa ba ta da hurumin sauraron wannan shari'ar, amma har yanzu akwai shari'ar a gaban babban kotun jiha. Ya kake kallon wannan turka-turka, ga shi kuma kakar zaɓe tana gabatowa ta shekarar 2027?
To, alhamdulillahi ala kulli hali. Wato ala kulli halin dama ita siyasa tana da irin waɗanda abubuwa. Amma idan mutane suka yi nuni ko kuma suka yi duba da irin yadda abubuwa suke zuwa suke dawowa, sun san lokaci zai hukunci. Musamman da aka ce ƙaramar kotu mai lamba ɗaya ta ce ba ta da hurumi, har ana firar higher court, to a jira a gani za ta yi. Amma muna da yaƙinin dukkanin matsalolin da ake tunani a cikin jam'iyyar ADC, gaskiya mummunar fahimta mafi yawan al'umma suke, saboda muna da yaƙinin cewa akwai wasu masu shigowa da waɗansu maganganu waɗanda bai kamata a ce an jiya ba, bi ma'ana 'yan fatin adawa, saboda akwai ƙarami da shigo cikin ADC za su zurfafa shi saboda ya zama babba, ba don kawai ba saboda hankalin waɗansu 'yan ADC ya tashi. Kuma muna da yaƙinin wannan ba gaskiya ba ne. Mafi yawa al'umma ne ke faɗi wannan, faɗi wannan, faɗi wannan, amma a ƙarshe su sa ido su gani mina na zai biyo a baya. Muna da yaƙinin gaskiya za ta fito.
Na'am. To amma a gefe guda 'yan Najeriya suna ganin jam'iyyar ADC ta ce jam'iyya wadda za ta ba demokuraɗiyya hakkinta kuma za ta ceto 'yan Najeriya. To amma ga shi a nan jihar Kebbi ta gaza haɗa kan membobinta, abin har ya kai gaban kotu.
Eh, wannan wannan ma wanda ya zo ba ma mabiyi jam'iyyar ADC ba ne.
mataki ne da za a ce
Wannan mai son ya ɓata jam'iyyar ADC ne tare da haɗin kan wasu. Shi yasa ba ma kallon wannan kuma ba ma kallon baraka, saboda muna da yaƙinin dukkanin abin da muka yi ƙarƙashin jam'iyyar ADC muna shi ne bisa tsari. To idan wani ya zo shi faɗi ra'ayi ne ko kuma shi wani abu wanda yake ganin zai samu nasara, muna da yaƙinin ba zai samu nasara ba. Da shi da dukkanin waya da ke turo shi, babu nasara a tattare da wannan, bizin Allah ta'ala.
To amma Alhaji Jamilu, Alhaji Sama'ila, kana ganin cewa lokacin da kuka shigo jam'iyyar ADC ba ku da kowa a ciki ba kenan?
Eh, ina so ka fahimci wani abu. Ai da yawa bayan za a yi ka shigo jam'iyyar ADC baka tarar da wani ba. Amma wani mataki muka ɗauka da muka shigo? Mun bi mataki na son raina ko kuma na son zuciya, ko a'a mun bi mataki saboda muna tunanin mu taɓa al'umma ga hannun suke ci a jiha? Shi abin za ka nazari a kan shi. Ba za mu ce ba a soka mu ba. Muna da ƙini za a soke mu. Kuma muna da ƙini za a faɗi waɗansu maganganu saboda biyan buƙatar waɗansu 'yan adawa.
To amma kamar da shi Abdulrazak Isa Iko yake ambata cewa a magana tana yawa kafafen sada zumunta cewa ya kai kusan kimanin shekara 14 a ita wannan jam'iyya. Sannan ga Hajiya Hauwa, sannan ga Isa Abdullahi, ga Muhammad Garba, waɗanda su ne ainihin waɗanda suka yi ginshiki kamar al'amudu na ita wannan jam'iyya ta ADC. Amma da kuka zo, maimakon a zauna da su a samu matsaya a kafa shugabanci a adalci kowane ɓangare guda biyu, sai kuka ƙi, kuka mamaye ta, kuka bari demokuraɗiyya ta wato ta taka rawar gani yadda ya kamata. Ya kake
To alhamdulillahi, kamar yadda ka yi bayani na farko na cewa Mun zo mun tarar da mutane, ko kuma ya ce ya shekara 15 ko fiye da haka. Ai idan ka zo bayani na tsohon rai na biyan buƙatar ko da irin bayani za ka yi. Amma ai lokaci alƙali ne kuma hukunci yake. Don haka mu jira mu ga shin matakan da aka ɗauka ko kuma bayanan da al'umma ke zuwa su suke da gaskiya ko kuma mu muke da gaskiya. Mu abin da muka ɗauki wannan matsayin cin zarafi tare da haɗin kan wayansu domin cimma muradinsu.
To amma kuma a gefe guda ita kanta jam'iyyar mai mulki ta APC tana zargin kun ɗauki wasu mutane kun tura su ciki wato jam'iyya su sai fom na takara domin su lalata tafiyar ita jam'iyyar mulki APC.
A ita
Masu kallo suna ganin cewa ba ku gama warware ƙura cikin gida ba, kuma kun tsallaka kuna tura wasu mutane a gefe guda. Shi ba a ganin wannan kamar
To ai ita jam'iyyar APC ko ita ce ba ma tunani ko kuma ba ma nazari saboda tsorata da ta. A duk lokacin da aka ce mutum ya firgita ga lokacin da kake ganin kana da dama, ko kana gwamna ko kana sanata ko kuma kana shugaban ƙasa, idan ka ga wani ya taho, musamman in baka bar ma Allah, za ka yi tunanin cewa ya zo da saboda ya ƙwace ka kora cewa Allah yake ba da mulki ga wanda ya so. Da haka ko sun ce haka nan, ai mu ba sabon abu ne a wurin mu ba. Saboda da yawa ai suna faɗi, ba ka ganin wasu ma ga kafafen sada zumunta za su hau su zagi suka malami, su zage shi, kuma muna ji muna gani, amma ba ma damuwa saboda mun san Allah yake ba da mulki kuma yana ba duk wanda ya so ya ba. Amma tunaninka na cewa ba a iya ansa gare ka kamar kana faɗa da Allah ne. To duk lokacin da kace za ka yi faɗa da Allah, mu me za mu ce ba illa mun san Allah ke basuwa kuma gare shi muke nema, kuma Abubakar Cika Malami ya dogara ga Allah da ke badawa, kuma muna da yaƙinin bi iznillahi ta'ala Allah ba zai tozartar da shi ba, zai bashi.
A daidai wannan gabar, jihar Kebbi tana da local government 21, kuma a ƙarƙashin su muna da mazaɓu 225. Idan ka haɗa wannan lissafin gaba ɗaya, kowane ɓangare ɗan takarkaru, shi tsohon minista ana zargin sa da wato tattare ikon madafu, ya ƙi ya saka wa jam'iyya mara a ba wa al'umma dama domin su fito su nuna sha'awarsu na shugabanci, idan sun samu nasara su taimaki al'umma.
Abubakar Cika Malami ba wanda ya ce kada ya hito ya nuna soyuwa ce. Kuma idan ta kama a primary election za mu yi. Ba wanda ya ce na taushe ma haƙi a matsayinka na mai soyuwa da kai takara. An ba kowa dama, duk wanda yake so cikin ƙarƙashin jam'iyyar ADC ya hito a yi da shi. Allah yana ba da mulki ga wanda ya so, kuma yana ansa ga wanda ya so, ba nan bai da buƙata da shi ba.
To amma ranka daɗe, a kwana-kwanan nan kun yi taro, kuma a wannan taron an tabbatar da waɗanda kuke ganin su ya kamata ku ba tikitin tsayawa takara ita wannan jam'iyya ta ADC. Shin waɗanda suke sha'awar shiga an ware su, ya za su kenan?
Ai wannan magana haba'u mansura ce, abin da ake ce haba'u mansura, magana mara inganci wanda ke wacewa. Duk wanda ya taho jam'iyyar ADC bata ce a'a ga wanda nake so na bashi ainihin tikitin ta takara ba. A'a, duk wanda yake da soyuwa ya zo a zauna, in ya cincinta ya fito da ra'ayin shi, ya fito a primary election mana. In ya ci ana ce mi za ce. Mu ba kura cikin jam'iyyar ADC a halin da ake yanzu, saboda ba ma kallon ta matsayin kura. Mu muna kallo mataki ne muke gare shi na nasara wanda makiya ke kawo suka da tsara da wasu sabon gurɓatattun mutane saboda biyan bukatunsu.
Saboda biyan bukatunsu.
Saboda biyan bukatunsu.
Na'am. Alhaji Sama'ila.
Na'am.
A jam'iyyar nan taku ta ADC, duba da shi ministan shari'a Abubakar Cika Malami, kuma ya samu dama kuma ya riƙe mukami daban-daban a Najeriya. Shin wani abubuwa kuka yi wa al'umma na taimako na gina rayuwarsu wanda za ku yi musu tare da su su ba ita wannan jam'iyya ta ADC dama ta kafa gwamnati a jihar Kebbi?
Ai ban so in faɗa ba, amma tun da ka tuwa gaba zan faɗi. Lokacin Abubakar Cika Malami yana ministan shari'a, ya biyo hanyoyi da yawa ga 'yan kasuwa da ma'aikatan gwamnati waɗanda daga mataki na 500,000 har sai an hakai sama ga mutum 30,000, wanda kusa an ka ba naira daga bakin 500,000 har zuwa naira miliyan 2 domin dogara da kai. Sannan idan ka duba, Abubakar Cika Malami yana ɗaya daga cikin minista, ma'ana Attorney General, wanda ya nuna yana kishin al'umma ta wata huska. Idan ka duba ga gwamnati mai ci yanzu, shi kai ne gwamna yake faɗi ko da Attorney General bai da raye bai raye, za su yi masa addu'a ba don komai ba saboda gudunmuwa da rawar da ya taka a jihar Kebbi. Muna da yaƙinin ko ba zai zo ya faɗi wannan magana saboda a'a kawai Ba da wani abu kawai ta gitta mai ya faɗa haka na muna da yaƙini ya faɗi ne saboda Abubakar Cika Malami ya yi, kuma al'umma da yawa suna cewa ya yi. To dan wani ya zo ya ce bai ba, ya zama kallon shi. Gwamnan jiha wanda ya uban kowa ga da suke faɗi ya hito ya yaba da sauran wasu makarafai, to dan wani bai yaba ko saurare shi muna yi.
Na, to amma idan ka dubi yanayi na harkar lafiya da harkar ilimi da harkar noma, talaka shi ya fi amfanuwa, kuma shi ne abin da idan aka yi masa an taimake shi, an gina rayuwa.
Har yanzu baka shigo Har yanzu baka shigo ɓangaren da nake so ka fahimta ba.
Wannan ɓangaren.
In ka fahimce ni, Abubakar Cika Malami ba gwamnan jiha ba ne. Abubakar Cika Malami ba shugaban kasa ba ne. Abubakar Cika Malami ba ainihin an me ake cewa ba ainihin sanata ba ne. Abubakar Cika Malami mutum na wanda aka yi appointing, aka baka Attorney General na kula da abin da ya shafi shari'a. Amma in ka fahimce ni, ba wanda yake haƙi a jiha irin gwamna, ba wanda yake haƙi a ƙasa irin shugaban ƙasa da sanatoci da 'yan majalisar tarayya da 'yan majalisar jiha da sauran wasu masu mukamai ƙanana. Idan ka ce yanzu misali in ba kana so ko kuma in ba al'umma na so su azama Abubakar Cika Malami wani abu na ƙazafi ba ko kuma cin zarafi, bai kamata su yi magana ba. Saboda ni Cika Malami yana Attorney General, ba lallai inda ya miƙa hannu ya kai ba, amma gwamna wajibi na duk inda ya miƙa hannu a jiha dole sai ya kai. Shugaban ƙasa duk inda ya miƙa hannu ne wajibi na sai ya kai. Ainihin sanata a inda yake wakilta duk inda ya miƙa hannu ne sai ya kai. Ɗan majalisar jiha duk inda ya miƙa hannu ne a inda yake wakilta sai ya kai.
To amma ba ka tsaye gani ba Sama'ila, lokacin da yake ministan shari'a akwai kuɗaɗe da rahotanni suka tabbatar ta sanadiyarsa an karɓo su, wanda haƙƙi ne na Najeriya. Akwai kusan dala miliyan 11,500,000 da dala miliyan 6, wanda wannan kuɗaɗen an zo an yi aiki da su a Najeriya, inda aka yi titi daga Abuja zuwa Kano da kuma sakan bridge da aka yi. To mutane suna ganin wannan kuɗaɗen da aka ba da dama a ayyuka da su, me yasa ba a karkato da su ita jihar Kebbi, a matsayinsu na jihar Kebbi sun samu wani kaso na samun more rayuwa na wannan ayyukan da ake gani idan an yi an taimaki?
Saboda ba shi da haƙƙi akan wannan. In ka kula, kuɗi ne na ƙasa, ba na jiha Kebbi kawai.
Amma wani lokaci
Ya haƙuri, ya haƙuri, kuɗi ne waɗanda suke na ƙasa, sannan bai da hurumin da zai hukunta wani abu wanda ya kama da wannan.
Akwai kwamiti da shi tsohon shugaban ƙasa Janar Buhari ya kafa, wanda yana cikin kwamitin na cewa menene abin da ya kamata a yi da waɗannan kuɗaɗe domin ganin cewa an taimaki al'umma, da kuma kuɗaɗen da aka hana a cire na kamfanonin Turawan Yamma, wanda shi ya tsaya tsayin daka shi Cika Malami ba a cire wannan kuɗi ba, domin idan an cire a wannan lokacin ana ganin Najeriya tattalin arzikinta zai durƙushe ƙasa. To wannan dama da yake cikin kwamiti na cewa me ya kamata a yi wa 'yan ƙasa su amfana, shi ne muke so mai kallo tsaro su ji me aka yi wa jihar Kebbi, domin ku wannan ku nuna shi ku tallata jam'iyya don wannan abu babu dama a zaɓe.
Ai ina so ka fahimci wani abu guda ɗaya. Abubakar Cika Malami, duk wasu masu maganganu su ki burtura su ba wani taimako wanda Abubakar Cika Malami wanda yake da dama mai kawo jihar Kebbi ba. Idan ka kula da maganar da kai ta farko, ka ce kuɗi ne wanda aka anso na ƙasa, wanda aka sa kwamiti a duba, shugaban ƙasa ya sa a duba a gani ya dace. Ina faɗa ma Abubakar Cika Malami ya sa an ba mutanen jihar Kebbi sama ga mutum 30,000 tallafi, daga bakin naira 500,000 har zuwa naira miliyan 10, saboda su dogara ga kansu. To idan ka kula, Abubakar Cika Malami zai yi wani abu ne na son rayuwa ce saboda buƙatar 'yan jihar Kebbi gaba ɗaya? Ka kula, idan Allah ya baka jagoranci, aka ba shi jagoranci, ma'ana aka ba shi Attorney General, ba a ce saboda jihar Kebbi aka baka Attorney General ba, saboda ba su yake shari'a ba, sannan ba su yake kallon shari'a su ba. To babu yadda za a iya nuna son rayuwa dai na cewa dole sai ya sa ido akan jihar Kebbi ta yi kowace jiha, amma gwamnan ne yake a wannan tayin da gwamnan yake yi.
Mu dawo jihar Kebbi. Yanzu wani shirye kuke da shi ganin cewa ita jam'iyya mai mulki yana da wahala ana ganin ka da ita, domin irin ayyukan da al'umma suke faɗe mai girma gwamna ya ɗauko na raya al'umma da raya gari? Shin ya kuke gani yadda ku tunkari wannan kakar zaɓe mai zuwa ta shekara?
Sukewa abin kallon haka nan, saboda kamar yadda ni bayani a baya, ba su abin da siyasa.
Ma'ana muna so mu ji shiri
Ina faɗa ma ne, shirin da muke da shi, muna da yaƙinin cewa al'umma ba za su yi APC ba. Ni a hujja, babu yadda za a yi tazarci al'umma na jin yunwa, ba yadda za a yi tazarci al'umma na cikin talauci, ba yadda za a yi tazarci al'umma ana kashin su babu dare babu rana, ba yadda za a yi tazarci al'umma na gudu suna barin gidajensu. Idan ka kula da matsalar ayyuka a jihar Kebbi, kamar yadda kai mai tambaya kai tambaya, kai akan ka wani irin aiki ne ka gani a jihar Kebbi? University an kai, Polytechnic an kai, asibitoci an kai, makarantun ne an kai manya, amma dukkanin gwamnan da ya hau tun daga bakin Adamu Aliero har zuwa Ɗakingari, har zuwa Atiku Bagudu, duk da shi da samu university ba, wani na abbe university ko kuma ya yi poly ko ya yi babban asibiti ko kuma ya yi wata babban makaranta wadda al'umma za su amfana da ita. To a gwamnatin ga sai ka fito ka faɗa ga abin da aka yi.
To, Alhaji Sama'ila, ba a ganin a kwana-kwanan nan akwai shiri na gwamna da yake na tallafi na scholarship ga ɗalibai? Kuma a gefe guda masu magana suna cewa ka gina malamai da ɗalibai ya kuma gina makaranta, ma'ana idan ka gina malamai ka gina ɗalibai, to karatu zai tafi yadda ya kamata.
A kwana-kwanan nan kace yanzu shekarar gwamnati nawa tana mulki? Shekara nawa ana mulki yanzu? An yi shekara 3 ana mulki. A kwana-kwanan bayan an cimma lokacin da za a hito a yi takarar neman zaɓe. Ya kamata al'umma su fahimci wannan. Mu muna da yaƙinin wallahi daga bakin gwamnatin sama har ta ƙasa, bi iznillahi ta'ala ba za mu bari ta zarce ba. Wallahi ba za mu bari su zarce ba insha Allah. Saboda muna da yaƙinin talakawa ƙasƙanci da wulakanci da rashin kwanciyar hankali da rashin ilimi wanda yake faruwa ga talakawan Najeriya, ba za mu yarda bi iznillahi ta'ala mu bari APC ta zarce ba.
To ba ka ganin magana rashin kwanciyar hankali da kake magana a sassa, ba a ganin wannan kamar abu ne wanda ya addabi Najeriya?
Alhamdulillah ka zo inda Alhamdulillah ka zo inda nake
Ba wani ɓangare ne. Gwamnati ta gaza ta ja a wannan
Ka zo inda nake so ka zo. Misali, shugaban ƙasa wa ya zaɓe shi? Al'umma suka zaɓe shi ko ba al'umma ba?
Al'umma.
Haƙƙi ya wajaba gare shi ya kare rayukan al'umma da dukiyarsu ko bai wajaba ba?
Ya wajaba.
To a dainin magana cewa ko ina ne wajibin shugaban ƙasa ne shi kare haƙƙin al'umma. In bai ya ƙa'ida, wajibi na ya sauka. Saboda babu dalilin mutane da za su baka amana a waye gari mutane suna cikin talauci. Mutane ana ɗiban rayukansu, ana zubar da jini. Wajibi ne ka kare dukiyoyinsu. Wajibi ne a bari su yi noma. Wajibi ne a bari su yi kiwo. Wajibi ne a ba su ruwan sha, a ba su wutar lantarki, a kare musu dukkanin wani haƙƙi wanda ya rataya a kan shugabanni, wani na aka kare wa talakawa.
To amma a gefe guda rahotanni sun nuna cewa ita gwamnatin tarayya tana zargin wasu mutane ne waɗanda suke ɗaukar wannan nauyi domin ganin cewa sun durƙushe tafiyar kada shi mai girma shugaban ƙasa ya samu nasara da koma zama.
In na fahimce ka kenan, shugaban ƙasa yana nuna ma duniya cewa akwai mutane sun karinjaye shi a ƙasa ta. Ina fahimci maganar ka hakuri. To ban ɗauke to ga wasu ba kuma ban yadda ba. Ko ni misali yau nake shugaban ƙasar Najeriya, wallahi wata 3 sai na ƙara matsalar Najeriya. Akwai huskoki da yawa wa'anda ina da yaƙinin wata 3, 3 months, na ƙara wannan matsala. Amma ba zan hito in faɗi ba saboda duk gudunmuwar da ya kamata in ba APC wala ba zan iya ba ta ita ba.
To amma masu magana fa suna cewa shugaba shugaba ne, amma ikon shugaba yana kasancewa akan wakilcin da ya ɗora.
Alhamdulillah.
A mazaunin ka na shugaba akwai wakilci da za ka ɗora na ɓangarori daban-daban wanda wannan wakilci shi ne zai zame maka wakilci na abin da kake so ka yi na gyara ko na wani abu. Kuma a gefe guda suna ganin kamar suna yin ƙoƙari akan wannan, illa iyaka dai ana yi musu wato bita da kulle ta ƙasa kamar yadda su kuma take ambata wa kore.
Har yanzu inda kake da ka faru. Idan aka ce yau ina shugaban ƙasa, ba wani abu da zai faru a Najeriya wanda bai ɗauke barakan. Na farko muna da sojoji wa'anda ba su ƙwarewa ba. Muna da civil defense, muna da 'yan sanda. Dukkanin wani mai kaki wanda ke ba da kariya wurin kare rayuka al'umma akwai shi a Najeriya. To hotitowa a faɗa wa duniya irin wannan magana kamar wanda yake mulki yana da bai abin da yake yi ba. Ina tabbatar ma da wannan magana.
Na sakataren welfare, ma'ana welfare walwala da jin daɗi.
Ƙwarai ƙwarai.
Jihar Kebbi al'umma za su so su ji shin takarar gwamna a jam'iyyar ADC. Shin kun datse ƙofa ɗaya tak ba wani wanda yake da ikon da zai fito sai shi ne da ya
Maganar da nake ma har yanzu duk wanda yake da soyuwa a takarar gwamnati to mai primary election shi. Ba wanda za a ce ba za ka yi takara ba.
Idan na fahimce ka, masu kallon da sauraron mu, wato daga bakin ka kenan ita kanta kujerar takarar gwamna da yawun kun sa hale kowa ya fito in nema.
Wa ya ce zai fito aka ce kai ya fito? Ba wani mutum ɗai baka taɓa jin ɗan ADC guda ya hito ya ce an hana ma wani takarar gwamna ba. Duk wanda yake so zuwa ya kai primary election da shi. Ya yi primary election insha Allah ba matsala, amma abokan cikin malami bai taɓa cewa ba shi son yayi, yana jin shakka ko tsoro ko kuma yana tunanin cewa ba za a yi ba. Uwa guda wanda ka ya zo yi mana. Ka taɓa ji ya juya wannan magana? Saboda shi adili ne mai son a yi gaskiya ne.
Amma mutane suna ganin dole shi ne zai kasance shugaba, wanda kowa ya gane wannan.
Yanzu ana tambayar da nake so na yi ma.
Suna ɗarɗarɗar ganin cewa idan ma sun fito ko sun sai fom, abin da suke so na a ba su dama ba za su samu ba, domin shi ne jagora, shi ne mai ƙarfi, kuma ana ganin jam'iyya a hannunsa take. Da haka idan ma mutum ya nema ba zai samu
A mutane ke abin mummunan fahimta. Duk abin da aka ce za ka yi adalci a kan shi, babu zance ka ce na kori wani akan biyan buƙata ka, in dai abin da al'umma ke zaɓe ne. In ka kula, ai su al'umma suke dubin cincinta ko rashin cincinta. To da haka in wani ya zo ya ce zai primary election da Abubakar Cika Malami, Abubakar Cika Malami ina da yaƙinin zai ba da haɗin kai a primary election, ba dan komai ba saboda adalci a kuma ƙasa. Mu mun fito a wannan tafiya, kuma ce Abubakar Cika Malami, mun fito a wannan tafiya saboda ceton ƙasa halin da ke ciki, ba dan biyan buƙatar kawo mu ba irin yadda wasu ke yi, ba da haka muka fito.
Anya masu kallon masu ce maganganun ka akwai da Duba da yanayin na cewa shi kansa shugabancin kun kasa zama iya iku iku ku masala a samu matsaya guda.
To ai in ka Ai ni ce ma ai ni ce Tsaya ka jiya.
Ana gaban kowa kuma ina ga magana ta Shugabanci.
Ai ni ce ma waɗanda ke irin waɗannan maganganun dama mutane ne waɗanda ke so su kawo rikici da tafiya, alhali illar da a cikin gidansu a kasa ta 10 ADC ba su ɗauka kashi guda. Amma ba za mu yi to mu waɗi ba, amma lokaci zai nuna akwai illa, duk da na san kashi 9 cikin 10 sun san da illolin da a cikin gidansu. Ina sauraron ka.
To yanzu a ƙarshe wani Na wani fata kake da shi ga baki ɗaya ga ita jihar Kebbi kuma abin da kake so ya yi?
A'a, ba ƙarshe ba fa. To farko abin da nake faɗi, ina ba talakawan jihar Kebbi da masu hannu da shuni a hankuli. Na duba da halin da suke ciki, ko kuma in ce na ƙasa ga baki ɗaya, saboda muna da yaƙini ko kuma mun sani wala al'umma na cikin mawuyacin hali. Bi iznillahi ta'ala idan suka yi haƙuri wala za mu koci gore ba hannu kutu. Me yasa ni faɗi wannan magana? Saboda dukkanin wanda ka ji yana magana ba zai ambaci gwamnatin da ke mulki yanzu akan maganganu na alkhairi ba. Mafi yawa gwamnatin wa'anda ke maganganu masu kyau gare ta, in ka bincika yan midiya ne wa'anda ke towa, don Allah gwamna a tawa ne, ma'ana kamar mutum ce ba wani abu, don Allah a tawa ne. Wai abin takaici a dan haushi sai ka ga dan midiya ina kira ga mai girma gwamna shi tawa da shi ne kai sai ka gwada mutane maroƙi kake. Ai ba su ka gwada maroƙi kake ba, ta yi wurin wanda kake wa bambadanci ya baka. Shi gwamnatin bai sa abin da ya cancanta a gare shi ba, amma tawa ne, tawa ne, ina kiran ka don Allah wani ɗaya kai. To da izinin Allah ta'ala muna tabbatar ma al'umma alfarmin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga ƙasa har sama sai ma shi mulki. Kuma ba mu da kokonto akan wannan, saboda muna da ina al'umma na tare da mu. Yanzu da zaka je ka ɗauko mutum 10, wallahi kai musu magana fatin gwamnati da wanga fati na adawa, wanga da muke ciki ne, wallahi sai kaga kashi 9 su suna cikin fatin da namu na adawa. Me yasa haka nan? Saboda ba su suka koshi ba, yunwa ta yi yawa, talauci ya yawa, rashin kwanciyar hankali ya yawa. Kuma duka alkawari da aka yi da talakawa cewa za a ƙara muradunsu, wani muradi na su aka kare?
To masu kallon mu da sauraron mu, na san kuna jin daɗin wannan hira da take kasancewa a daidai wannan lokacin daga Skylight Media 101, inda muke tattauna da Alhaji Sama'ila Abubakar Jega, sakataren welfare na jihar Kebbi ƙarƙashin jam'iyyar ADC, wadda ita ce wato take ƙoƙarin karɓar mulki a hannun ita kanta jam'iyya mai mulki, kamar yadda shi sakatare ya ambata a daidai wannan lokaci. Wannan hirar tamu tana da zango biyu, yanzu kun ji zango na farko, inda insha Allah za mu sake dawowa domin mu ɗora zango na biyu domin mu ji irin batutuwan da yake ɗauke da shi na alkhairi. Idan Allah ya ba su dama, me za su yi na su taimaka wa al'umma, wani irin nasu salo za su ɗauka ganin cewa an gina jiha ga baki ɗaya, an taimaki talaka, an nema mutane sauƙi daga yadda abubuwan da suke damun su. Kuma wannan a daidai wannan lokaci muna kira ga jama'a su shigo, ƙofa a buɗe take. Kun ji irin bayanan da ya na ayyukan alkhairi da suke so su idan Allah ya ba su dama, da kuma inda yake ganin gwamnati ta gaza. Muna kira ga su jan jam'iyyar APC masu wato makamai da kuma masu hannu da shuni da su zo su masu tofa albarkacin bakin su dangane da shi abin da ya furta a daidai wannan lokaci. Ranka daɗe, a daidai wannan lokaci za mu rufe wannan shiri namu, sai kuma idan Allah ya ƙara sada mu za mu ɗora daga inda muka tsaya domin mu ji sauran batutuwan da kuke tare da su idan Allah ya ba da dama an samu nasara, domin talaka ya gamsu ya sake ba ku dama a samu wato nasarar cin wannan zaɓe ta shekarar 2027.
Masha Allah.
A daidai wannan lokaci ni Ibrahim Umar Musa nake cewa za mu rufe tabarmar wannan shiri, sai kuma idan Allah ya sada mu da ku a karo na biyu, nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.